'Yan bindiga sun kashe sojoji yayin da suka kai wani mummunan farmaki. Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, jama'a, dan Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, dan Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin abin da yake faruwa. Da ɗumi-ɗuminsa, jaridar Legit NG Hausa ta wallafa cewa an rasa rayuka bayan 'yan bindiga sun farmaki sojoji a wani shingen bincike. Wasu miyagun 'yan bindiga sun kai farmaki kan shingen bincike na dakarun rundunar sojoji a ƙaramar hukumar Umuahia a Kudu a jihar Abia. 'Yan bindigan na ƙungiyar IPOB sun farmaki jami'an tsaron ne da sanyin safiyar ranar Laraba 13 ga watan Nuwamban shekarar 2024. Jami'an sojojin guda biyu sun rasa rayukansu ne a ƙoƙarin da suka yi na daƙile harin 'yan bindigan ga masu ɗauke da muggan makamai. 'Yan bindigan sun kai harin ne a ƙauyen Ezenobizi a yankin Umuopara wanda ke kan iyaka da jihar Imo da kuma Abia. Wata majiya daga ɓangaren sojojin wacce ta nemi a sakaya sunanta ta bayyana cewa harin ya auku ne da misalin ƙarfe 6:18, kamar yadda jaridar The Punch ta rawaito. 'Yan bindigan sun je shingen binciken ne a wata farar mota ƙirar Hilux, duk da cewa ba a tantance adadinsu ba. Laftanar Kanal Jonah na rundunar haɗin gwiwa ta Operation Udoka ya tabbatar da afkuwar lamarin a ranar Laraba, kamar yadda ya bayyana: Da safiyar yau ne 13 ga watan Nuwamban shekarar 2024 'yan ta'addan IPOB sun kai wa jami'an tsaro na rundunar haɗin gwiwa na Operation Udoka hari a shingen bincike da ke kan titin hanyar Umuahia-Owerri a ƙaramar hukumar Umuahia ta Kudu. Ya ƙara da cewa a yayin farmakin, dakarun sojoji sun samu nasarar daƙile harin, inda suka tilastawa maharan arcewa ɗauke da raunuka tare da barin motoci ƙirar Sienna da kuma Lexus waɗanda suka yi amfani da su wajen kai harin. Sai dai an artabu.